Babi na gaba, babi na 336, bab idza talaba falyatlub talaban yasiran wala yamdahu. Babin da yake magana akan in zaka nemi abu, ka nemi abu dan kadan, kar ka nema da yawa, kar ka nema da yawa, saboda ba kowa ne zai iya maka abubuwa da yawa ba. Kada ka ce wani ya same ka, wane kana da buƙata, me kake so a maka? Ina so ka samu min aiki, ka so min babur, ka so min fili a haye, ka kawo bulalluka da siminti da wannan, ko ka gida min gida. Kaga abin yayi yawa, abin yayi yawa. Allah kaɗai za a yi wannan. Allah za ka je ka ta haɗo su, ka ta haɗo su, ka ce Allah adda abin da ma ban sani ba, Allah ka yi. Allah kaɗai za ka yi wannan. Amma ɗan adam baya son wannan, musamman in aka ce a ga hankalinka, kamar a miƙa maka akwashin nama a ce ɗibi da kanka, nama ne guda 10, yanka guda 10, ka ɗibi biyar, nawa ya kamata ka ɗiba? Ɗaya. Aka baka dabino guda uku, aka ce bismillah ɗauki, sai ka kwashe uku? Sai ka ɗauki ɗaya. Haka mutum ya yi adalci. To dan mutum ya kwashe ga baki ɗaya shikenan, ya faɗa cikin wannan fa'arin da ba a so. Hadisi wannan mai hadisi mai lamba 779, malaki ba mu labari. Qala haddathana Abu Nu'aym. Abu Nu'aym shine Al-Fadl bin Dukayn Al-Kufi Al-Ahwal, Abu Nu'aym Al-Mula'i, ya sha da alkunyansa Abu Nu'aym. Thiqatun thabt. Wato da mun hada magariba da isha da mun huta. Ai muna afuwa. Haka Allah yi. Qala haddathani A'mash, ya ce haddathani A'mash, wato Imam A'mash ya ga mashi shine Sulaiman bin Mihran Al-Asadi Al-Kahili. Wannan bawan Allah thiqa ne, hafiz, arif bil qira'at. Daga cikin wayanda Allah ba su ilimin hadisi da ilimin Qur'ani, wannan bawan Allah A'mash. A'mash shine wanda yake da matsalar ido, matsalar gani. Yana gani mishi mishi, sannan ko idan suna zubar da hawaye kadan kadan. Shine Al-A'mash. Al-U'aymish shi kuma tasghiri ne nasa. Thiqatun hafiz arif bil qira'at, wari' mai tsantseni. Akwai at-tawadu, shine kaskantar da kai. Akwai kuma wari'. Wari' abu ne mubahi, Allah ya halatta masa, amma sai ya ki. Mubahi ne, Allah ya halatta masa, amma sai ya ki. To ba kowa ke irin wannan ba. Lakinnahu yudallis, sai dai yana tallisi. An Abi Ishaq, da Abu Ishaq shine As-Sabi'i Amr ibn Abdullah ibn Ubaid ibn Abi Mughira Al-Hamdani, Abu Ishaq As-Sabi'i thiqatun mukthir abid. Thiqa ne mai yawan rawaito hadisi kuma mai ibada. An Abil Ahwas, daga Abul Ahwas, wannan ba shine Auf bin Malik ibn Nadla Al-Jushami, Abul Ahwas, mutumin Kufa, ya shaɗa alkunyarsa Abul Ahwas. Sannan thiqa ne, an kashe shi a zamanin Al-Hajjaj a ƙasar Iraq. Ana Abdullah, daga Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu yake cewa idza talaba ahadukum alhaja. Wannan bai ce hadisi ba ne, bai ce Rasulullah ya faɗa ba, wa ya faɗa? Sahabi ne ya faɗa. To idan sahabi ya faɗi magana bai ce Rasulullah ya faɗa, sunan hadisi mai mauqufi. Mauqufi ne akan sahabi. Shi kuma hadisi mauqufi baya zama hujja sai ka rasa aya, ka rasa hadisin ma'aikin sallam, sai ka amfani da maganar sahabi. Idza talaba ahadukum alhajata, in ɗayan ku ya nemi wata biyan buƙata ko ce a masa biyan buƙata, falyatlubha yasira, ya neme ta kaɗan. Kada ka aike ni sabon gari ka ce so mun takalmi, so mun hula, so mun zani, so mun abinci, so masara, so kaza, kayan miya, duk lasafta da yawa, yayi yawa, yayi yawa. Ka nema kaɗan. Fa innama lahu ma qaddara la. To dan adam zai samu abin da Allah ya kaddara masa ne. In mutum ya so ya tattaro, ya haɗo, ya haɗo, ya haɗo, ba ka samu abin da sai Allah, abin da Allah ya kaddara masa. Duk abin da ka nufa sai Allah ya kaddara shi. In ka ce za ka je ka kwaso su da yawa, to amma Allah ya rubuta maka kaɗan ne, kai 10 kake so, ashe ɗaya za ka samu. To kada ka manta cewa Allah ɗayan nan zai baka. Wannan yana nuna mana kada ka yi handama, kar ka wawuro, kar ka yi babakere, kar ka hana wasu, kar ka so kanka. Ko da kana da kuɗin, Sautu zaka bayar, sallahu zaka bayar da kuɗinka, to kar ka ba da abin da yake ya fi ƙarfinka kuma ka ba da shi ya sira. Ka sauwaƙe wa mutumin da ka bashi amana, ka ɗora masa wannan nauyi ya tafi yadda zai iya tafiya cikin nutsuwa. Wala yati ahadukum sahibahu fayamdahu. Kada ɗayan ku ya zo wajen abokinsa ya yabe shi. Kai mutumin arziki ne, akwai ka da kirki, akwai ka da murmushi, akwai ka da bayarwa. Yace wannan fayaqta zahrahu, sai yanke bayansa. Me ake nufi da yanke baya? Kinaya ce, bi ma'ana mutum ka yanke bayansa, ba shi ba tafiya, ba shi ba motsi, ka karshi. Shi sai ka sa aikin da zai ba dan Allah ba. Da akwai na aiki dan Allah, bai san ana ganin sa ba, sai ka ce wanda fa ina ganin ka, muna sanin abin da kake na alheri, akwai tilawa, akwai ilimi, akwai taimakon jama'a, duk unguwar nan babu irin ka. Yace ashe suna gani, shikenan. Haka ka yanke bayansa, ka halaka shi, ya fada cikin me? Cikin riya, yana aiki ba dan Allah ba. Wannan magana ce ta sahabi, hadisi ne mawqufi wanda za ga malam ya ambata. Yace a wannan ruwayar, ya ce akhrajahu Ibnu Abi Shayba min tariq A'mash, sannan Imam al-Baihaqi a Shu'ab al-Iman min tariq Abi Nu'aym. Hadisi na gaba, hadisi na 7 na 780, shi ma wanda yake magana akan wannan mas'ala. Haddathana Musaddad, shine ibn Musarhad ibn Musarbal ibn Mustawrid al-Asadi, mutumin Basra, Abul Hasan, thiqatun hafiz. Don sa Abdul Malik ibn Abdul Aziz. Musaddad din wato laqabi ne, Musaddad laqabi ne gare shi, amma sunansa Abdul Malik ibn Abdul Aziz. Qala haddathana Isma'il. Wannan Isma'il shine ibn Ibrahim ibn Miqsam al-Asadi. Mun samu ɗan kabila Asad guda biyu, da Musaddad da kuma malamin sa Isma'il. Kabilar Asad al-Asadi maulahum Abu Bishr, mutumin Basra. Shi ma mun samu mutanen Basra guda biyu, da malamin da ɗalibin. Yasa hadisin ɗan gari ɗaya ya fi ƙarfi. Wannan Ismail ya ce da suna Ibn Ulayya. Ibn Ulayya. Ulayya suka ce babarsa ce ko kakarsa. Mutum zai iya shahara da ɗan wance, ɗan inna, ɗan Hauwa, ba laifi ba ne. Thiqatun hafiz. An Ayyub, shine Ayyub ibn Abi Tamima as-Sakhtiyani. Wannan bawan Allah shine Abubakar al-Basri. Mun samu mutanen Basra guda uku. Thiqatun sabt. Hujja ne kace manya manyan malamai da kuma ilimin fiqhu da ibada. Shine Ayyub. An Abi al-Mulayh. Abi Mulayh shine Amir ibn Usama ibn Umair ibn Amir ibn Umair ibn Hanif ibn Najiya al-Hudhali, thiqa ne. Shi kuma an Abi Azza Yasar ibn Abdullah al-Hudhali, shine Abu Azza Yasar ibn Abdullah al-Hudhali, sahabiyun mashhur, sahabi na Ma'aikin sallam, ya shahara da alkunyarsa Abu Azza. Hadisin sa guda ɗaya. Imamu Bukhari ya to masa a cikin Adab al-Mufrad, sannan Imamu Tirmidhi ya rawaito masa. Daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kala yake cewa inna Allah, hakika Allah, idza arada, idan ya nufi, qabda abdin bi ardin, ya nufi ya ɗauki ran bawa a wata ƙasa, ja'ala lahu biha aw fiha haja. Babban magana. Sai Allah ya sanya masa wata abin buƙata a garin. Wanda abin tsoro ne ko? Wannan hadisi akwai ban tsoro kwai da gaske. Idan Allah ya nufi ɗaukar ran mutum a wata ƙasa, sai ga Allah ba shi dalilin zuwa wajen. Akwai wanda kullum sai ya je, akwai wanda duk sati sai ya je, akwai wanda duk wata sai ya je, ashe a can zai mutu. Wani kuma muna zaunan nan zaman zaman mu sai ce wallahi zai tafi Wudil, zai tafi Kura. Wani zauna mai ka bari sai gari ya waye, a wallahi akwai wani abu. Shi bai san me ba, ashe ajali ne yake kiransa. Ko ta sana'a, ko mutum kawai ya ji cewa shi in bai aiki a Abuja ba, gari yake bai aiki a Najeriya ba. Ko in bai koma na'am, in bai koma rayuwar Abuja ba, gani yake kwata-kwata bai zama mutum a Najeriya ba. To da haka ake gani da Kano da Katsina, wasu na ganin Kano ya fi Katsina. Kaduna da Kano waye bi? Allah Allahu alam. To amma suna ganin Abuja shine fi wayewa ko ɗin Lagos.
Har Lagos yake zuwa kullum, sai je Lagos ya dawo ƙarshen sati, masha Allah. To sai Allah ya rubuta mutum haja, buƙatarsa a garin. Ashe duk inda zaka je, duk garin da zaka bi, duk inda zaka je, mutum ya dinga tafiya da shirinsa. Wani ajali. Ajali. Kamar yadda ya zo ruwayan nan, wani mutum yana zaune wajen Annabi Suleiman alaihi salam. Sai wani mutum ya shigo wajen Annabi Suleiman, ya zo ya masa magana gaba gadi. Sai ga maganar sai tashi tafi. Annabi Sulaiman ya ce, kun gane mutumin da ya tafi, ya zo ya muka magana ya tafi anifan ɗazu? Ya ce a, ya ce ai mala'ikan mutuwa ne. Sai wani yana gefe ya ce, ai ko na gana kallo na. To haka mala'ikan mutuwa na kallon ka, ai fayil ɗinka ya mutu ke. Ya ce ka umarci iska ta kai ni ƙasar Indiya. Kaga haka kawai da ya yi shiru ya zo na a wajen Annabi Sulaiman, ba zai mutu ba. Ba zai mutu ba. Amma Allah nufa za a ɗauki ransa a ina? A ƙasar Indiya. Shike nan Annabi Sulaiman ya umarci ke iska ɗauke shi kai shi ƙasar Indiya. Iskan tana ɗaukarsa tana dire shi, mala'ikan mutuwa ya cifke shi. Ya ce da wa aka haɗa ni ba da kai ba, daman kai nake ne ba. Sai mala'ikan mutuwa ya sake dawowa ya ce al'amuran Allah akwai ban mamaki. Takardar bawan Allah ta fito, Allah wace ɗauki ransa a ƙasar Indiya, na kewa duk duniya ban gan shi ba, baya ƙasar Indiya, kuma lokacin yayi na gan shi a wajenka, sai muka haɗa ido. Allah kenan. Yana kuma aka ɗauki ransa. Shine wannan hadisi yake cewa ja'ala lahu biha aw fiha haja. Wata haja ka sani, wata buƙata ka sani, wata buƙata baka sani ba. To wannan wa'azi ne gare mu, musamman ni, duk inda zan je in dinga sanin nan fa zan ci karo da mala'ikan mutu. Allah ka mana afuwa. Ko mutum ya je ɗakinsa, ko je kasuwa, ko je masallaci, Allah ka ɗauke mu a bisa yanayi mafi albarka, yanayi mafi alkhairi wanda za mu bauta maka a cikinsa. Lokaci yayi? Ko da shawara? Lokaci yayi? Tayyib. Wannan hadisi ya ja hankalinmu, duk cewa mutum in zai nemi abu ya nemi abu kaɗan. Wala yamdahu. Ka nema kaɗan. Kamar hana me yake, ina kasuwanci, na je Kano, na je Katsina, na je Kaduna, na je duk ni kaɗai. Ya ce me ya nema kaɗan? Shine baban da Imam Al-Bukhari ya kawo. Wala yamdahu, kar ka yabi mutum, kar ka yabo ta buƙatarka, ka ce kawai a guri ɗaya zaka je, kawai gari ɗaya zaka yi, kawai sana'a ɗaya zaka yi, in babu ita babu ita. To da mai tayi ya kasance akwai ajalin mutum a gurin. To yasa duk mutum abin da zai yi ya dinga sarkawa. Kar ka manta da nasibin ga na duniya, kar ka manta da arziki, kai arziki na halal, amma ka dinga haɗa shi da me? Harka Allah, harka addini, har gyaran lahira, gyaran kabari. Amma mutum kawai ya manta da aljanna, ya manta da kabarinsa, kawai duniya, to hakika ran da ajali ya zo, to abin ba zai daɗi ba. Mutum ya nema kaɗan, amma ya nema da yawa a wajen Allah. Za mu tsaya insha Allah, sati mai zuwa za mu ɗauki babi na 337. Ai mun afuwa, ina ɗan mura, karatun duk babu daɗi, ai mun afuwa. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.